Rayuwar Salma, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce Kabir ya furta da ƙyar. Sallamar yaron yayi, ya koma cikin motar shi ya kifa kanshi akan sitiyari yana kuka. Na tausayin Salma da iyayenta. Ina Najib zai kai alhakin Salma da iyayenta? Ita ce tambayar da Kabir ya yi wa kanshi. Jiki a sanyaye ya ja motar shi ya bar ƙofar gidan.
Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Rayuwar Salma ya ƙunsa.
Yana kuka na tausayin wa'innan masoya da ke cikin jarabtar Ubangiji.
Rayuwar Salma, babi na farko.
Yana jin haushin Najib matuƙa, amma ya san ba laifin shi ba ne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haka Allah ya tsaro musu.
Salma 'ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci.
Amman dole zai yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya shawo kan matsalar.
Suna zaune a garin Kaduna cikin wata unguwa da ake kira Hayin Rigasa. Malam Hadi mutum ne mai ƙawa da tsoron Allah.
Kai tsaye Kabir gida ya wuce. Matar shi a ruɗe ta tarbo shi, tana tambayar shi abin da ya faru da shi.
Duk da talaucin shi, kullum cikin yi wa Allah godiya yake.
Ta ga yana kuka.
Don wata rana ko abin da za su ci gagararsu yake yi.
Bai ɓoye mata komai ba ya sanar da ita. Ita ma rushewa ta yi da kukan na tausayin Salma, don ta fi jin tausayinta.
Matar shi ɗaya da 'ya'ya biyu. Rakiya shi ne sunan matar tashi, wacce 'ya'yan ke kira da Umma.
Sati guda tsakani, Kabir ya ɓoye lamba ya kira Najib. Da ƙyar ya ɗauka.
Sai Sahabi, wanda shi ne babban ɗansa.
Jin muryar Kabir ne ya sa ya miƙe zaune yana faɗin, "Haba friend, yanzu har abin ya kai ga haka?
Sannan Salma, wacce ta zama 'yar auta, sabida daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwar ba.
Ka gudu ka bar ni, baccin ka san ba na jin daɗin rayuwa idan ba ka.
Salma 'yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar sakandire da ƙyar, saboda iyayenta ba masu ƙarfi ba ne ba, amma suna da zuciyar neman na kansu.
Dalla yi min shiru, sai zuba yake kamar famfon da ya lalace. Ni ba wannan ce ta sa na kira ka ba. Tambayar ka zan yi. Yanzu ka amince kana son Salma ko baka amince ba?"
Tun tasowar Salma, yarinya ce da ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta.
Shiru Najib ya yi, kan shi na mishi zafi.
Tana da rawar kai da tsiwa da rashin kunya.
Zuwa can dai ya daure ya ce, "Don Allah barista, kada ka bari Salma ta shiga tsakanina da kai.
Ba ta da buri da ya wuce a ce ga ta a jami'a, tana karatu.
Don wallahi a zahirin gaskiya ni ba na son Salma.
Uwa uba kuma, a ce ta zama 'yar bautar ƙasa.
Ban taɓa son ta ba, kuma ba zan taɓa ba har abada.
Wannan shi ne fata da burin Salma.
Ni dai kawai na san ina jin tausayinta."
Da ƙyar ta samu ta yi registration ɗin JAMB, kuma Allah ya taimake ta ta ci.
Doctor ya ƙarasa maganar yana kuka.
Ta samu admission a Zaria, wato ABU.
Kabir bai ce masa komai ba ya kashe wayar shi. Ko da Najib ya ji ya kashe wayar, wani kuka ne ya sake ƙwace masa.
In kuka ga yadda kan Salma ke rawa, za ku ɗauka har ta shiga ma ta gama.
Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Duk wata ƙadara da iyayenta suka mallaka, ita suka siyar suka biya mata kuɗin registration.
Najib cikin tashin hankali, Salma cikin tsana da tsangwama ta mutanen gari. Gaba ɗayansu sun yi baƙi sun lalace, ba ma kamar Najib, wanda gaba ɗaya ya zama tamkar mahaukaci, kuma ya rasa me ke damunsa.
Murna gurin Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a, idonta ta ƙara buɗewa. Ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce da ta kasance 'yar talakawa.
Ba irin gwajin cututtukan da bai yi wa kanshi ba, amma result ɗaya yake samu.
Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi.
Zuciyar shi na son wani abu. A matsayin shi na likita, ya san matsala ce babba.
Salma duk wani abu da ake kira kyan sura ba abin da Allah bai ba ta ba.
To amma ya rasa gano abin da zuciyar tashi take so, bare ya bata. Kabir ne zaune a gaban mahaifin Salma suna tattaunawa.
Tana da kyau na bugawa a jarida. Sai dai wani ikon Allah, duk da wannan kyau na Salma, sam ba ta da farin jinin samari, don ko saurayi ba ta da shi.
Da ganin yanayinsu, ka san sun ɗan jima da fahimtar juna. Abin da mai sauraro bai sani ba shi ne, Kabir tsawon wata guda ya kwashe yana zuwa gurin mahaifin Salma yana ba shi haƙuri.
Wanda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa samarin ba sa kula ta.
Murmushi mahaifin Salma ya yi sannan ya ce, "Kabiru kenan.
Hakan ne ya ƙara haddasa tsanar talauci a zuciyar Salma.
To ai ko wani ka zo nema wa auren Salma, zan ba shi.
Duk wani abu da zai daidaita ta da 'ya'yan masu kuɗi, shi take so kuma take yi.
Bare kuma kai da kanka. Don haka ka kwantar da hankalinka.
Matsalar ta ɗaya, ba ta da irin suturarsu.
In dai ka shirya, ka je ka sanar da magabatanka.
Wannan shi ke kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki.
A zo a yi maganar. Amma ka tabbatar ka faɗa musu komai game da Salma."
Abu da ya kai abu, Salma
Godiya Kabir ya yi sosai. Daga nan kai tsaye Katsina ya wuce, gurin iyayensa, ya yi musu bayanin komai bai ɓoye musu komai ba.
har ta fara yin sata. Kana yin sake da kayanka, tuni za ta gyara musu zama. In shadda ce, sai ta kai a rina mata, ta ci gaba da sawa ba mai cewa tashi ce.
Da yake mahaifin shi malami ne mai tsoron Allah, bai ƙi ba. Sati guda tsakani, iyayen Kabir suka zo aka tsaida maganar, suka biya sadakin Salma.
In kuma atamfa ko materials ne, sai ta kai a canza mata ɗinki. Wadda duk ƙwaƙwar mutum ya sha ƙarya ya ce tashi ce.
Bayan tafiyarsu, mahaifinta shi ma ya je ya yi bincike a Katsina, ya tabbatar da mutanen kirki ne.
Satar takalmi da jaka kuwa ta jima da yin su digiri a wannan fannin, sai dai idan bata gani ba.
Wata guda a tsakani, jama'a suka taru domin shaida ɗaurin auren Salma da Kabir. 'Yan unguwar sai gulma suke yi, saboda suna ganin shi ma auren fasawa za a yi.
Shigarta ce ta sa ɗalibai 'yan uwanta ke ɗauka 'yar masu kuɗi ce. Mu je zuwa.
Sai dai ga mamakinsu, an ɗaura aure lafiya, an tashi, ba wani tashin hankali.
Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya a cikin jami'a har zuwa lokacin da ta kammala aka tura su sabis.
A taƙaice ma har dangin ango sun koma gida.
Salma ta fi kowa ƙosawa a yi posting ɗinsu.
A nata ɓangaren, Salma kuwa ta ɗauki aurenta da Kabir da matuƙar muhimmanci.
Har addu'a take sunanta ya fito a ɓangaren A.
Ko kaɗan ba ta ƙin auren, sabida ko ba komai ya cire ta daga ƙuncin da take ciki.
Allah kuma ya taimake ta, sunan nata ya fito inda aka tura ta garin Kebbi cikin jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can.
Haka aka ci gaba da shagalin biki, kowa sai murna yake. Ƙarfe 4 aka kawo motar ɗaukar kaya.
Salma sam bata so a tura ta Kebbi ba, Abuja ta so a kai ta, inda idonta zai ƙara buɗewa sosai.
Aka je aka shirya gidan amarya a unguwar Malali GRA da ke Kaduna, sabida Kabir dama Kaduna ya dawo da aikin shi, yayin da gidan uwargidan shi kuma yake a Gwamna Road.
Zaune suke ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fifi. Maƙwabciyar su Salma ce, yarinya mai natsuwa da kamun kai.
Ya sha fama da Aisha matar shi kamin ta amince ya auri Salma, don cewa ta yi sai dai ya sake ta.
Sam halinsu ya sha bamban da Salma. Allah ne dai kawai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta.
Gidan amarya ba laifi ya yi kyau sosai, daidai.
Na masu ƙaramin ƙarfi.
Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya.
Duk da cewa gidan na masu babban ƙarfi ne, amma iyayenta sun yi ƙoƙarin tsara gidan da abin da Allah ya hore masu.
Sai da ɓangaren da kowa ke karanta daban ne. Ita Firdausi
Ƙarfe 8 na dare, motocin ɗaukar amarya suka iso, inda aka ɗauki amarya tana ta kuka zuwa gidan mijinta Kabir.
Business Admin take karanta, yayin da Salma take karantar Medical Doctor. Hira suke game da tafiyarsu bautar ƙasa, inda dukansu gari ɗaya aka tura su.
Ikon Allah. Haka 'yan kai amarya suka watse suka baro ta tana ta kuka.
Cikin hukuncin Allah, wato Kebbin.
Misalin 11 na dare, ango ya shigo ɗakin shi kaɗai, hannun shi ɗauke da ledar kaji.
Ni fa Fifi, gaskiya Kebbin nan ba ta yi min ba wallahi. Ni ban ma taɓa jin sunan garin ba, in banda da aka tura mu can.
Sallama ya yi ya shiga. Bakin gadon ya je ya zauna, ya yi shiru.
Salma ta faɗi cikin yanayin damuwa.
Ita kuma sai kukanta take yi. Zuwa can dai ya daure ya matsa kusa da ita.
Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, "In banda abinki Salma, meye abin damuwa a ciki?
Mayafin kanta ya cire ya jawo ta jikin shi, ya fara rarrashinta.
Mu dai ba iyakar mu in mun dawo daga inda muke sabis ɗin ba, mu koma camp ba?
Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Da kanshi ya ɗauko plate ya zuba kajin ya dinga bata a baki har ta ƙoshi.
Ni dai ya min wallahi, don ina son dama in dinga zuwa garin da ban sani ba."
Daga haka brush suka yo da alwala suka yi sallah, sannan suka kwanta.
Fifi ta ƙarasa zancen cikin dariya. Tsaki Salma ta ƙara yi, sannan ta ce, "Ni wallahi Abuja na so a tura ni, idonka zai fi buɗewa."
Jawo ta jikin shi Kabir ya yi ya rungume suka yi bacci. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kabir kullum cikin nuna ma Salma soyayya yake.
To, in banda abinki, ai tsakanin Kebbin da Abuja ba nisa.
Ba abin da ta nema ta rasa. Ita ma sosai take nuna masa kulawa.
500 ne kuɗin mota. Sannan garin Kebbin fa, an ce garin 'yan boko ne sosai, kuma babban gari ne.
Tuni ya siya mata mota, ya siya wa iyayenta gidan da suke ciki, ya sa aka gyara musu gidan sosai.
Don yawancin ma'aikatan garin ma a Abuja suke aiki.
Rayuwa ta yi wa Salma daɗi, sai dai abu ɗaya ne yake hana ta jin daɗin gidan mijin, shi ne rashin kusantar ta da Kabir bai yi ba.
Akwai manyan masu kuɗi a garin sosai, don har ɗan takarar gwamna gare su a garin.
Ita kuma mace ce mai ƙarfin sha'awa.
Sunan shi Wadada.
Amma Amman hakan ta haƙura, don ko maganar baya so ta yi mishi, sai ya ɓata rai ya ce mata shi ba don haka ya aure ta ba.
Kin ga, ko in ce ƙaramin gari ne, ba za a samu hakan ba. Murmushi Salma ta yi ta ce, "Fifi, duk wannan bayanin a ina kika same shi?
Ganin ran shi na ɓaci ne ya sa ta daina yi masa magana, ta koma faɗa wa Allah damuwarta.
Na ga ke ma kin ce baki san garin ba. Ha ha ha, ke dai akwai sokuwa.
Tuni Salma ta mance da wani Najib a rayuwarta.
Kin manta Yaya Nasiru a can yayi sabis ɗin shi?
A nashi ɓangaren Najib ya koma kamar mahaukaci, ko aski baya yi.
Ai duk shi ne ya bani labari. Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare in ce ita ya min."
Gashi duk ya cika masa fuska. Ba shi da natsuwa, duk a firgice yake.
Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Salma, sabida ta gamsu da bayanan Fifi ɗin.
Yanzu sauƙinta ɗaya, suna waya da Kabir har ma ya ba shi adires ɗin gidan shi da ke Kaduna.
Don ta san yayan Fifi Nasiru ba maƙaryaci ba ne ba.
Yau dai Abujar ta yi wa Najib zafi. Don haka shiryawa ya yi ya nufi Kaduna gurin Kabir ko zai ji daɗi.
Da wannan hirar da suka yi da Fifi ne Salma ta samu ƙwarin gwiwar tunkarar garin na Kebbi.
Ko da ya iso Kaduna, sai ya tsinci kanshi da zuwa gidan su Salma.
Shiri iyayenta suka yi mata sosai, gami da yi mata nasihar ta ji tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta.
Ko da ya isa, ya ci sa'a babanta yana nan. Don haka gurin shi ya nufa, duk da sauyawar gidan ta ba shi mamaki.
Salma har da kuka na munafunci, kamar ta yarda da shawarar iyayen nata.
Baban Salma bai gane Najib ba, sai da Najib ya gabatar da kanshi.
Haka suka kamo hanyar Kebbi ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin.
Da sauri ya jawo shi jikin shi ya rungume shi, yana faɗin, "Najibullahi, na jima ina son ganin ka, amma Allah bai nufa ba sai yanzu.
Sanda suka shigo garin Abuja, Salma ji ta yi kamar ta ce a sauke ta a garin, don haɗuwar garin.
Ka yi ciwo ne na ga ka lalace haka?"
Haka tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba.
Kuka Najib ya rushe da shi yana ƙara rungume baban, yana neman gafarar shi a bisa rashin kunyar da ya masa.
Da la'asar suka isa NYSC camp da ke garin Keffi. Ranar Lahadi ne, don haka masauki aka ba su, kamin gobe Monday su gana da mahukuntansu.
Dariya baban ya yi sannan ya ce, "Najibullahi, ba kai min laifi ba. Ko fushin da na yi da kai, raina ne ya ɓaci ba komai ba.
Da ƙyar Salma ta yarda ta kwanta. Da dare ya yi, don ita burinta ta fita ta zagaye gari ta ga yadda yake.
Amma yanzu ba na tare da ɓacin ran komai. Na yafe maka tuntuni." Har cikin gida ya shigar da shi gurin mahaifiyar Salma.
Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so ba.
Da ƙyar ta amince ta yafe mishi.
Haka ta kwanta tana mita don ba haka ta so ba.
Haka shi ma Sahabi, da ƙyar ya amince.
Washegari da safe, duk suka hallara a inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya yi aikinsa.
Daga nan ne Najib ya buƙaci ganin Salma, ita ma ya ba ta haƙuri. Cikin fara'a mahaifinta ya ce, "Wai, ai Salma shekarar ta guda kenan a gidan mijinta.
Babban asibitin gwamnati na garin aka tura Salma mai suna FMC. Tun daga bakin gate ɗin asibitin, Salma ta fahimci asibitin babba ne, duba da yawan jama'ar da ta ga suna shiga da fice a ciki.
Ai ta yi aure." Jiri ne ya fara ɗaukar Najib kamin wani lokaci ya zube ƙasa sumamme. A gigice suka ɗebo ruwa suka shiga yayyafa masa.
Haka ta je ta yi clearing komai, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin baya nan, yana ƙasar Jamus, inda ya je wani aiki da aka haɗa da manyan likitoci.
Bai jima ba ya farko yana wani gunjin kuka. Ƙafar mahaifinta ya riƙe yana kuka ya ce, "Baba, me yasa ka aurar da Salma? Me yasa Baba?" Tambayar sosai ta bashi mamaki, amma sai ya ce, "Sabida ta isa aure, shi ya sa na aurar da ita.
Yau da wuri Salma ta tashi ta yi wanka, ta tsuke a cikin yunifom ɗinta na NYSC.
Don ko kalanda ce ita, wata rana zan gaji da kallonta, na yaga ko na ƙona."
Kai su ta yi, aka rage mata tsawo da faɗin wandon.
Najib kasa magana ya yi.
Hakan ya sa in ta saka wandon baya sauka har ƙasa.
Cikin fushi ya miƙe ya fice daga gidan, suna kiran shi, amma ko waigowa bai yi ba.
Daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta ya bayyana sosai a cikin wandon.
Ya je ya shige motar shi ya tada ita ya bar unguwar.
Haka ita ma rigar ta kama ta sosai.
Yana tafe ya kira Kabir ya ce mishi ga shi nan zuwa gidan shi.
Bata ɗora ta saman ba. Hular kawai ta saka ta saki gashinta a baya.
Sosai Kabir ya firgita da zuwan Najib ɗin.
Sai wani uban gilas da ta rufe idonta da shi.
Kamin ya yi wani yunƙuri, Najib ya iso gidan.
Tana gama shiryawa ficewa ta yi.
Jin nokin ya sa Kabir daurewa ya je ya buɗe masa ƙofar.
A waje suka haɗu da Fifi. Cike da mamaki Fifi take kallon shigar Salma, wacce ita Fifi ɗin har da ƙaramin hijabi ta saka kamin ta saka hularta.
Yana buɗewa Najib ya runguma Kabir yana rushewa da kuka. Da ƙyar Kabir ya ja shi zuwa cikin falon suka zauna. Cikin kuka Najib ke faɗin, "Kabir, iyayen Salma sun cuce ni, sun aura wa wani Salma ta.
"Salma, kina da hankali kuwa? Wannan wace irin ɗabi'a ce don Allah?
Yanzu da kika yi wannan shigar, meye marabarki da arniya?
ina zan saka rayuwata? Ya ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka.
Ke fa 'yar bautar ƙasa ce.
A daidai lokacin Salma ta shigo falon, sabida ta jiyo sautin kuka daga ɗakinta.
Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu.
Sanye take cikin riga da wando tirikwata, ta yi kyau sosai.
Dariya Salma ta yi, sannan ta yi ƙas-ƙas da cingom ɗin da ke bakinta.
Har ta shigo falon ba su sani ba.
Sannan ta ce, "Ban ga laifinki ba, don kin faɗi hakan.
Najib ne ya fara ɗago kanshi a razane sabida ya jiyo ƙamshin Salma.
Don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya sa.
Ko da ya waigo, ido cikin ido suka yi shi da ita.
Ni ko kare bai taɓa tsayar da ni ya ce yana so na ba.
A zabure ya miƙe ya nufe ta, tana ja da baya.
Don haka dole in yi shigar da zan bayyana kyawuna na surata, ko Allah zai sa wani ya ganni ya ce yana so.
Da sauri Kabir ya ce, "Kada ka kuskura ka yi gangancin taɓa min mata." Ya faɗi sanda ya ƙarasa ya rungumo Salma jikin shi.
Ni kin ga tafiyata, na kusa yin latti.
Ita kuma sai wani ƙara shigewa jikin shi take yi.
Tana kaiwa nan ta sa kai ta yi ficewarta tana juya mazaunai gami da karkaɗa shanunta.
Tas Najib ya ɗauke Kabir da wani gigitaccen mari.
Fifi binta ta yi da ido, gami da jin ƙyamar hali da ɗabi'un Salma.
Sannan ya je ya cakumi kwalarsa. Ya ce, "Kada ka kuskura ka sake maimaita wannan kalmar wasan a gabana.
Addu'ar shiriya ta yi mata, sannan ita ma ta nufi gurin nata aikin.
Na kiran Salma matarka."
Salma ko tafe take a ƙafa tana baza takunta, wanda duk inda ta wuce sai ta bar maza da baki buɗe.
Tas ya ji shi ma an wanke shi da mari. Ko da ya waiga, Salma ce. Sannan ta ce cikin ɓacin rai, "Wannan ne ganganci mafi muni da za ka kuma yi a gabana na marin mijina.
Amma ba wanda Allah ya ba ikon yi mata magana. Tana isowa bakin titi tsayawa ta yi jiran masu mashin.
Kai waye da za ka shigo har gidanmu kana ci mana mutunci?"
Don garin na Kebbi babu napep sai dai 'yan acaɓa.
Tsananin mamaki Najib ya kasa magana.
Wata arniyar mota ce ta zo ta wuce ta gabanta da gudu.
Bakin shi rawa yake kamar mazari. Da ƙyar ya ce, "Kina nufin Kabir shi ne wanda kike aura?
Miyau ɗin Salma sai da ya tsinke gami da haɗuwar motar.
Kana mamaki ne?" Kabir ya ba shi amsa.
Ji ta yi da ma tata ce.
"Kabir, ka gama da ni duniya da lahira.
Har motar ta ɓace Salma bata daina bin ta da kallo ba.
Ba ni da wani abu da zan iya yi maka.
Jiki a sanyaye ta hau mashin ta nufi gurin aikin.
Ka yi min abin da ko maƙiyina ba zai yi min ba.
Ko da ta shiga asibitin, gabanta ta ji yana faɗuwa.
Duk wani abu da zan yi maka ba zai goge min duhun da ka sa zuciyata ba."
Haka ta daure ta ƙarasa ɓangaren su.
Bai jira abin da za su ce ba ya fice da gudu ya faɗa motar shi.
Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu a parking space ɗin gurin.
Da gudu Kabir ya bi bayan shi don ya san komai zai iya faruwa in ya bar shi ya tafi.
Shiga ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowanne ma'aikaci ya maida hankalin shi kan aikin shi.
Sai dai kamin ya iso, Najib ya fice da mahaukacin gudu daga gidan. Da gudu Kabir ya koma cikin gidan ya ɗauko key ɗin motar shi.
Saɓanin da da kowa ke shagalinsa. Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, "Mary, lafiya kuwa na ga duka kowa ya nutsu?
Shi ma ya tada ya bi bayan shi. Gudu suke sosai yayin da Najib ko gaban shi baya gani sosai.
Ko da wani patient ɗinmu ne ya mutu?"
A haka har suka iso gadar Abuja Junction wanda Najib ya jima da sumewa a motar.
Jawo ta gefe Mary ta yi sannan ta raɗa mata a kunne. "Oga ne ya dawo. Kuma ɗazu-ɗazun nan ya shigo."
Don haka Kabir sai gani ya yi sun yi taho-mu-kara da tirela, wanda hakan ya janyo motar Najib ta faɗa ta faɗa a ƙasan gadar, wacce ƙasanta titi ne.
"Waye oga kuma da har zai sa ku yi irin wannan nutsuwar, waye shi?" Toshe mata baki ta yi sannan ta ce, "Babban doctor ɗin gurin nan.
Wata tirela ce ta yi tafiyar yaji da motar ta wancalar da ita gefen titi.
Shi ne ya dawo daga seminar ɗin da ya tafi." Ido Salma ta ware sannan ta kaɗa su cikin wani yanayi.
Ihu Kabir yake yi iya ƙarfinsa. Ya fito daga motar shi da gudu.
Sannan ta ce, "Ok, ba damuwa.
Jama'a suka riƙe shi. Don kan titi ya hau bai sani ba.
Amman kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce mala'ika.
Da ƙyar aka ciro Najib a cikin motar, wanda da gani ba sai an faɗi ba, babu alamun rai a tattare da shi.
Ni dai ba ruwana, ki je ki kwashi gaisuwa. Ga ofis ɗin shi can. Kuma wallahi ki yi a hankali, baya son raini ko kaɗan.
Emergency aka tafi da gawar Najib, wacce ke ta faman zubar da jini.
Kuma bai son surutu. Ga shi ke kuma shegen surutu ne da ke.
Kabir ko ihu yake ta yi, gaba ɗaya ya fice daga hayyacin shi.
Kuma shi ne zai dinga kula da ke har ki gama abin da ya kawo ki.
Likitoci ne a kan gawar Najib suna bincike.
Dariya Salma ta yi sannan ta juya ta nufi ofis ɗin da Mary ta nuna mata.
Cikin ikon Allah suka ji jijiyar bayan kunnen shi na bugawa.
Da sallamarta ta tura ƙofar ofis ɗin ta shiga.
Da sauri suka jawo kayan aiki suka shiga ceton ran shi, inda cikin nasara bugawar zuciyar shi ya dawo.
Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya daki hancinta, wanda ko ba a faɗa mata ba, turaren mai tsada ne.
Amman da sauri da sauri, alamar da ke nuna zuciyar ba ta da lafiya.
Idonta ne ya sauka kan ɗan ƙarfen da ake rubuta suna da ke ajiye a kan tebul ɗin da ke gaban shi, wanda shi kuma ya juya wa tebul ɗin baya, yana jujjuyawa kan kujerar.
Tsayin awanni 3 numfashin shi ya ƙi daidaita. Duk wani abu da suke tunanin yi mishi sun yi, amma abin ya ci tura. Gwaje-gwaje suka shiga yi masa. A nan suka fahimci akwai abin da yake so bai samu ba.
Dr. Najib Hassan Alkanawi shi ne sunan da ta ga an rubuta a jiki.
Don haka da sauri suka nufi Kabir, wanda ke birgima a ƙasa kamar yaro.
A hankali ta furta, "Wow, nice name."
Suna zuwa ɗaya daga cikinsu ya ce masa, "We don't have enough time.
Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa sallamar tata ba, bare a kai ga ya ba ta izinin zama.
Only one hour remain for your patient.
Zamanta ke da wuya ta ji wata murya wacce tun da take bata taɓa cin karo da namiji mai daɗin murya irin ta.
But akwai abin da marar lafiyar mu ke buƙata. Idan bai same shi ba zai iya rasa rayuwar shi." Tunda likitan ya fara magana Kabir yake gyaɗa kai kamar ƙadangare.
"How dare you to come to my office and sit without my permission?
Ana gama maganar yana gama sauraron su ya juya da wani mahaukacin gudu ya faɗa motar shi.
Get out right now." Ya faɗi ba tare da ya juyo ya kalli ko ma waye ba.
Ko murfin bai jira ya rufe ba ya fincike ta da mahaukacin gudu sai a hanya ya rufe murfin.
Da ƙamshin turaren da ya ji ne ya sa ya gane mace ce ta shigo ofis ɗin, sabida turaren na mata ne.
Cikin minti 10 ya iso gidan shi. Ko da ya fita bai jira ya rufe motar ba.
Salma jikinta har ɓari yake, ta miƙe ta fice daga ofis ɗin.
Ya ruga da gudu zuwa cikin gidan. A falo ya samu Salma sai kuka take yi.
Zuciyarta na mata zafi.
Fuskarta ta yi jajir.
Kuka take yi.
Yana shiga ta miƙe da sauri ta ce, "Ya kashe kanshi ko?
tunda take ba a taɓa cin mutuncinta irin haka ba.
Don Allah ka sanar da ni a halin da yake ciki.
Take ta ji tsanar likitan ya shiga zuciyarta mai tsanani.
Jikina yana bani wani mummunan abu ya samu doctor."
Guri ta samu inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta.
Ta ƙarasa maganar tana kuka mai nuna zuciyarta na cike da fargaba.
Tsanar doctor ɗin na ƙara shiga zuciyarta.
Jawo ta yayi da ƙarfi yana shirin ficewa da ita waje.
Mary ce ta zo wucewa ta ganta.
Da sauri ta ƙwace ta koma gefe ta ce, "Ina kake so ka kai ni?"
Da sauri ta ƙarasa wurinta. Corper Salma, lafiya na ganki zaune a
Hawaye ke zuba a idon Kabir kamar ruwa.